Kuma ina ba mu shawara mu 'yan kore mu dage sosai gurin fahimtar Arabiya, za ta taimaka mana da gaske da gaske. Zai zama kuma abubuwan da za mu dinga zai dinga zama daidai muke faɗa, daidai muke karanta. Zan ba mu shawara baki ɗayan mu, duk abin da za mu yi mu dinga fuskantar Allah, mu zama dan Allah muke, ba dan nuna gwaninta ba, ba kuma dan kwarewa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa cikin wannan shiri namu na Majalisar Munshidai, shiri da yake kawo muku tattaunawa da manya-manya da kuma matasa na munshidanmu na ɗariƙar Ƙadiriya wanda muke da su. To a yau mun samu baƙuncin babba daga cikin munshidanmu na Ƙadiriya wanda suka kasance sun zama jigo da kuma jimawa a cikin wannan harka ta inshari na gidan Ƙadiriya. Wannan ba wani ba ne illa Malam Bashir, wanda aka sani da Malam Bashir Wahada. Akramakallah, muna maka barka da zuwa.
To alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah. Barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah tabaraka ta'ala da Allah ya kawo wannan lokaci a kuma wannan gida mai albarka inda ake gabatar da wannan shiri wanda yake mai albarka mai tsohon tarihi.
Masha Allah.
Na'am.
Masu sauraron mu, ka manta dai wannan shirin za a dinga kawo muku shine a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram da kuma YouTube channel na Kadiriya Live, da kuma Facebook Sammaniya Nasiriya, Ɗarikatar Sammaniya Alƙaribiya Nasiriya, da kuma Instagram Kadiriya Live, da kuma TikTok shi ma Kadiriya Online. To masha Allah, akramakallahu, muna maka sake barka da zuwa once again. Sannan kuma masu kallo za su san cewa su san wane ne Malam Bashir.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. To a dunkule dai ni sunana Muhammad Bashir Awwal Abubakar, wanda aka fi sani da Wahada. Kuma alhamdulillahi dai an haife ni a unguwar Mazan Kwarai nan ta Kano Municipal. Kuma a dunkule dai na yi Jakar Primary School, na yi Aminu Kano Commercial College, na yi Rumfa College. Sannan bayan nan kuma bayan Rumfa College na dawo na yi Turasul Islam. Sannan bayan nan na je a legal. Bayan legal kuma na je Jami'ar Bayero. Bayan Jami'ar Bayero kuma na je ƙasar Sudan. Bayan Sudan kuma na je Morocco. A sanar dai mabambantan gurare dai na kuma da makarantun soro da aka dinga bibiya na ilimi. To wannan dai shine a dunkule, tunda ba a faɗaɗawa za a yi ba dai. Alhamdulillah dai an shiga lungu da saƙo a gurin neman ilimi na zamani da kuma neman ilimi wanda yake na addini na soro a gurin malaman soro.
Masha Allah.
Na'am.
To batun shekaru fa?
Eh to kusan da yanzu shekaru na ba su gaza 53 da biyu ba. Insha Allah ina tunanin haka ne. Ko dai 52 ko 53, ba su gaza haka ba insha Allah.
Masha Allah. To akramakallah, kai ma kana ɗaya daga cikin munshidan da suka samu zuwa Sudan.
Na'am.
Gidan Shehu Karibullahi. To masu kallo za su san irin tsarika da kuma rawa da ake takawa a gidan Shehu Karibullahi dangane da kore.
Eh gaskiya dai to alhamdulillah, gaskiya kamar dai zan iya cewa su da yake can hedikwata ce ta Sammaniya ta duniya, da irin abubuwan da suke gabatarwa, abubuwan gaskiya akwai nishaɗi, kuma abubuwan akwai kwarewa a cikin al'amuran nasu. Na alhamdulillah za ku ga ni a lokacin da je Sudan, da farko dai da aka ɗauko mu aka samu a cikin 'yan kore a gidan, sai zama ni an sa ni ma a layin farko, kamar duk shugaban 'yan koren ma abin da ya shafi su wa'il din Duk ni ne a gaba da su.
Idan ana gaba da su.
Kuma na zo na zauna, za a ɗauko lasifika za a ajiye mun a gabana, ko ba za a ɗauki lasifikar nan ba har a gama. Kuma alhamdulillah irin wannan ma in aka gama zikiri, kafin a sa wa kowa ya yi kasida ta inshadi ta huda'i, sai an fara samun nayi, sai an tambaye ni zan yi, in na ce ba zan yi ba, to sannan kuma sai na ce kuma a sa na gaba. To gaskiya dai abun nasu akwai wato ban sha'awa, akwai kuma nuna kwarewa da kuma wanda gashi nan dan yanzu ko kasida za a yi, sai dai shi wa'il din ya nuna wanda zai yi.
Ba kawai ana idar da zikiri.
Ƙasida ce ba iya hadda'i ba.
A ya huda'i dai.
Eh, wallahi.
Galiban huda'i in za a yi, shi wa'il shi ke nuna wanda zai yi.
Shi ne, eh.
Ko kafin a ɗauki, kafin a sauke zikirin, zai ɗau lasifika ya je ya ajiye masa, ko kuma a gaya masa ishara a ce shi zai yi. To alhamdulillah dai aka dai muka zauna a gidan. Kuma gaskiya wato akwai wani abu da ya bani mamaki, dan duk sanda zan yi huda'i, to shi kansa Shomama ɗin hankalinsa yana kan abin da nake yi. Ni ma abin ya bani mamaki, dan idan koda ina yin huda'i wanda sun iya shi, idan za su bi ni tsawa yake musu.
Ai, a baka kai kai kaɗai.
Ya bani ne ni kaɗai. Wala na ga dai irin wani abubuwan gasu nan duk na gani, na ga girmamawa sosai.
Alhamdulillah, masha Allah. To akramakallah, wata shekara ce aka fara gudanar da kore a gidan Kadiriya nan Najeriya kenan?
To gaskiya dai
Kuma wana me ya ja hankalinka har ka tsunduma kai ma kore?
Wannan tarihin Wannan tarihin gaskiya abu ne mai tsayi.
Eh, ai sai a ba mu.
Dan ni a taƙaice dai ina jin na fara harkar inshadi ta kore na zikiri tun a unguwanmu. Muna da masallaci wanda muke gabatar da zikiri na amfasu mako-mako a masallacin duk ranar Alhamis. Ana zama bayan isha da mai suna Halifa, Allah ji kansa.
Amin.
To a gaskiya dai tun ma dai muna shiga, da farko dai wasa ne yake kai mu. In an yi wani abu mai dariya mu fito a guje. To shi kuma Allah zai sa mu zama mu ne ma yan harkar, mu ne za mu ma cicciɓa mata ma.
Harka.
To alhamdulillah dai irin wannan lokacin dai aka fara, tun dai muna shiga mi wannan dai har ya zama mu ma mun zama jiki a gurin. Aka fara ba mu kasidu irin su In Takun Billahi Qa'im, su wannan Rabbunal Maulal Ajal ɗina, wannan Hayya Hayya Abid, da irin su dai, da irin su Inna Rihal Qurbi nan, irin dai waɗannan kasidin aka fara ba mu dai, da kuma wanda za mu yi na huda'i.
Hayya hayya.
Muna yi, muka haddace, muka zama ma mu ne a masallacin, kamar mu ne yan koran wanda muke kora zikirin in ana yi. To ana nan a wannan lokutan dai abu yana ta tafiya na tafiya, alhamdulillah har dai aka zo aka kafa ita ƙungiyar Wahadar. To wannan ƙungiyar Wahada ita ce ta ringa yawo saƙo da lungu a cikin garin Kano na kai zikiran amfasu gurare. Wani lokacin za mu wayi gari da daddare sai a je halka uku a dare ɗaya wallahi. Sai a je halka uku wallahi, a je nan ayi a tashi, a je nan ayi a tashi, a je nan, kuma dai duk mu ne muke yin wannan koran. To kuma dai har ta kai alhamdulillah muka zama yan harkar Litinin. Da muka zama yan harkar Litinin, kuma ga harkar Burhaniya ma, duk muka zama muna yin irin wannan. Za mu zo a gaban sarkin yaƙi tun ana zaune. Alhamdulillah Maulana Lifa za a ɗauko wani asani in yi kasida sarkin yaƙi tun ana zikiri a nan wannan sufar, ba sufar Ashafa ba, zikirin Juma'a. Tun muna yan zikiri. To amma galiban wasu lokutan Halifa za a ɗauko ni a sani a cikin yan koran in yi huda'i. A lokacin sarkin yaƙi yana zaune a wani lokacin. To ka gani tarihi na huda'i gaskiya ba zai gaza shekara 40 da wani abu ina wannan, ina harkar huda'i. Ba zai gaza shekara 40 da wani abu tun zamanin sarki yaƙi, tun malam ana rai. Dan yanzu na da wani kaset, idan da zan gan shi in na ɗauko shi a nan. Sannan tsohon masallaci ba wannan ba, akwai wannan farfajiyar, muka zo muka wani zikirin Burhaniya a gurin da zikirin Sammaniya a gurin. Sarki yaƙi yana zaune da yamma. Muka zo muka wani zikirin, malam yana zaune, aka yi zikiri ya mana addu'a, muka tafi. To alhamdulillah dai mun samu dai an daɗe ana cikin wannan harka ta kore, an daɗe shekara da shekaru, har kuma daga baya ma kuma Maulana Halifa aka riskar da mu a cikin harkar ma koren gaba ɗaya. Aka ɗauke mu daga cikin harkar yan zikiri Aka da amma da ni da farko ce aka ce mun kawai duk inda na ga dama kawai in tsaya, in kora nake so in shiga, in zikiri nake so na shiga.
aka dawo. Dama yan yawanci yan koren za ga suna ɗanɗana halka.
Halka sosai sosai, wallahi.
Gaskiya ne.
To shine dai wannan tarihin da koren.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka ya A cikin fara shiga koren da shekarun da aka fara zuwa yau, da farko sanda aka fara ba dan samu wasu challenge, matsaloli haka?
Amin, amin.
Kalubale ake su faru ba, amma dai ko haddace kasida da ake yi ita ma tana da
To To dole dai ka san ita wannan harkar Dole mutum zai zama akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
Na farko, sannan muka shiga harkar koren, kaga dama dai mu 'yan makarantar boko ne, ba 'yan makarantar Arabiya ba ne.
Arabiya.
To kaga dole akwai ƙalubale na ita kan kasidar ma, da ka fahimce ta ma, ka fahimci can gurin daidai ne ko ba daidai ba ne, kawai inda ta zo kawai aka zaka faɗe ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma dole ana so a yi ta daidai.
Ana so kuma ya zama ana yin ta daidai, don ya zama abin da ake faɗa ya zama yana dacewa da abin da su magabatan suka rubuta. To amma dai alhamdulillah ana ta yi a hakan, a hakan, a hakan, kuma saboda soyayyar ta abin da kuma soyayyar arabiyar, ana yi dai, Allah dai kuma ya ɗauke mu daga harkar bokon ya mai da mu harkar arabiyar.
Farko boko aka fara, yanzu kuma gaba ɗaya ana
Eh, tana kuma Arabiya tun da na bar, amma dai asalin karatu na duk boko ne.
Boko, na'am.
Tun daga primary, secondary, dan Arabiya a diploma ce kawai ne na yi Arabiya. To kuma sai digiri da shi ma na yi Arabic. To kuma Arabiya da ta zo tafi ƙarfi. To kuma da ta da harka ce ta waƙa, ta kasidu, to kaga ita kuma dole sai da Sai da Arabiya.
Sai da Arabiya.
To alhamdulillah Arabiya ta taimaka a cikin abubuwan da dama. Shi sa ga galibiyar mutane dai lafahara za ga ana yin kasidar suna jin daɗi, saboda za a ringa ana tana fitowa kamar yadda magabatan suka yi ta, kuma tana dukan zukata a irin wannan yanayin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a cikin duk kasidu da ake da su daga fara kore zuwa yau, wacce ce aka fara haddacewa farkon fara shiga?
Ai na faɗa a farko, na ce irin su In Takun Billahi Qa'im. Ai dama kasan da yake su ne farko.
To a cikin su gaba ɗaya, wacce ce za a ce mana ita ce bakan damiya?
To A cikin su?
Eh, wacce ka fi so gaba ɗaya.
A cikin kasidin da na haddace?
Gaba ɗaya, eh. Akwai?
To ai kasidin da ka haddace Shehu ai da yawa.
Za a iya samun
Akwai kasidin da yawa, waccan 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 na wato yaban Annabi, yaban wani ma kirari ga Ubangiji, wani kirari ga Shehu Abdulkadir.
Da Ina Babana bata ciki?
Ina Babana.
Eh, amma tana ko na tabbata tana cikin na gaba gaba.
Aini To dai a cikin kasidin da na fi ni san ma in ji na yi su gaskiya, wanda na fi so in ji na yi su a gurin zikiri, kaga kasidan nan ta Nasabul Mahabbati ɗin nan.
Na'am,
To gaskiya ina son kasidan nan da gaske da gaske.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina son ji ina karanta ita ma Riya Hasabahu Bi Liqabri Muhammadin ɗin nan. Ita wani son ji ina karanta ta. Eh, gaskiya akwai kasidu dai da dama wanda ana son a karanta, amma dai gaskiya Nasabul Mahabbati ina jin daɗin ta ni akan kaina in ina yin ta.
Rera masu kallo ko da sakan 2 ne, baiti biyu sai ne lokaci.
Na'am. Nasabul mahabbati aqrabul ansabi khalin anil agradi wal asbabi ومتى تدنست المحبة بالسوى حجبتك عنك كسائر الحجاب. Na'am. To ina son ina karanta ta.
Masha Allah.
Saboda gaskiya bayanan da suke a cikinta na cewa duk masoyin manzon Allah dan gidan Annabi ne, to shine ni da shi sa take burge ni kasida.
Shi yasa aka ƙara riƙe Ta wane shirin ce ta?
Ta shi Abdul Gani Nabulisi shi yayi ta.
Shi yayi ta. Masha Allah. To akan kalla, wata shawara za a ba mu mu wanda muke tasowa muke shiga kure yanzu da kuma wanda za su taso ma a bayan mu akan su ƙara riƙe abin?
To gaskiya dai ni shawarar da zan baya wa 'yan kore, 'yan munshidai, zan ba mu shawara baki ɗayan mu, duk abin da za mu yi mu dinga fuskantar Allah, mu zama dan Allah muke, ba dan nuna gwaninta ba, ba kuma dan kwarewa ba. Ya zama duk abin da za a yi ya zama dan Allah za a yi shi, kuma ya zama akwai ikhlasi a cikinsa. To shine idan mun yi wannan za mu samu samara, amfani na abin da muke yi din. Ba kan mu nuna kwarewa, kan mu nuna iyawa, kan mu nuna a kawai mu nuna Allah muka fuskanta.
Gaskiya ne.
Ko da ma mutum ya zo misali yana yin kasidar ba daidai din ba, to amma dai kullum duk da dai an fi so a daidai din, to amma shi kullum malamai suna faɗa akwai manduki, akwai mafhumi.
Gaskiya ne.
Ko da dai ka faɗa ba daidai din ba, to amma kuma kai ai a nufin ka ga abin da ka faɗa, to nan insha Allah Allah zai karɓi wannan abun. Kuma ina ba mu shawara mu yan kore mu dage sosai gurin fahimtar Arabiya, za ta taimaka mana da gaske da gaske.
Gaskiya ne.
Zai zama kuma abubuwan da za mu dinga zai dinga zama daidai muke faɗa, daidai muke karanta. Kuma in ya zama ba mu da lokacin da za mu koya, kamar yadda Maulana Ali ba ake ta daɗa nusar da 'yan koren, galiban in aka yi kasidar a ce a samu wanda ya kware a harkar aje a koya a gurinsa. To aka za Yi mu waɗin da farko ɗin, wallahi alhamdulillah Na yi jewa gurin Malam Ibrahim Sagagi.
Da amfani.
Da can in zan karanta kasida, ba na karantawa, ba na karanta ta sai na je gurin Malam Ibrahim Sagagi mun karanta ta da shi. Da yadda ya zama akwai gyara, na gyara. To sai yanzu haddace ta aka, sai in gyara ta, shine zaka ji tana fitowa Tana tafiya daidai.
Tafiya daidai. Gaskiya ne.
Gashi kuma an kawo da lokacin ma, alhamdulillah, ni yanzu ba sai na je gurin wannan
Gaskiya, sai dai a zo a
Allah ba mu dace.
Amin, amin, masha Allah. Masu sauraron wannan, mu kawo ƙarshen wannan shiri namu na Majalisar Munshidai, wanda ya samu tattaunawa da babba kuma babban mu a cikin 'yan kore, Malam Bashir Wahada, wato wanda ya kasance a cikin wannan shiri namu na Majalisar Munshidai mai albarka. An muke ce muku wassalamu alaikum warahmatullahi, sai mun haɗa a sati mai zuwa. Kan muka sai
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara albarka.
Amin.
Kuma wannan gida, Ubangiji, yanda Allah ya haɗa mu da shi, Ubangiji Allah ya sa mu mutu akan wannan gida da taimakawa wannan gida, ya sa kuma mu je mu haɗu da shugabannin namu cikin yardar Allah.
Amin. Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.